محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A yau kuma ina masu bani daidai?
26.
26 ga watan 10, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin suratul Isra'i, aya ta za mu tashi, za mu dan kuma baya ko aya ta 28, daga nan za mu fara. Kuma alhamdulillahi, wannan gidan keji ko gidan TV da aka buɗe ya fara gudanar da ayyukansa na Afirka gaba ɗaya, domin na ga an sa karatun a Sheikh Mala Usman Dan Gungu, sannan an sa a Sheikh Yunusa Mai Risala, sannan an sa karatun a Sheikh Al-Khashanawi daga can Katsina. Wannan karatuttuka sun yi kyau, alhamdulillah. To mu ba sa ran yau kila za a fara sa namu a cikin wannan feji din. Don haka Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ƙara taimaka mana. Yan uwa musulmi, an samu ci gaba, alhamdulillah. Duk duniya za a gani, duk inda ka shiga Facebook ka taba da'awar Alƙur'ani zalla a Afirka, to za a nuna maka karatu kowa daga cikin malumanmu na cikin gida na Najeriya, kuma har na ƙasashen waje, wanda za a je a yi insha Allah, ko a kowace makaranta a riƙa watsa wa duniya kowa ya gani. Wanda wannan murya ita ce muryarmu. Idan wani ya shigo wata murya ta daban, ya yi zarbabiya ko ya yi taɓargaza, a tabbata ba muryarmu ba ne. Wannan ita ce muryarmu. Duk mai son ya ji menene muka sa gaba, menene muka yi, menene muke faɗa, to ya bi wannan. Bayan nan kuma sannan dukkan malumanmu kowa yana da feji, kowa yana da gidan abin a WhatsApp wanda yake watsa karatuttukansa dama kafin nan. Wannan an yi don na abin nan gaba ɗaya na Afirka. Muna fata Allah Ubangiji ya taimake mu. A ɗan uwa musulmi, zamani ne da Allah ya kawo nesa kusa. Wato da kake so sai ka shiga ka duba, kuma yana nan a ajiye. Don haka wannan zamani Allah mun gode maka. Da gidan rediyo ne, ko ka kai kuɗi ba za a sa maka ba. Yau fa kowane mutum yana kwanci a ɗakinsa, yana kwanci a gidansa, yana so ko baya so, inda ya shiga zai gani. Wannan ai ci gaba ne. Muna gode maka Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma akan abin da ka dora mana na kira akan Alƙur'ani, littafin Allah. To ɗan uwa musulmi, menene Allah ce, Malam Musa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
Ya ce mana:
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce aqimis salata, ka tsaye da sallah, ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Aqimis salata, ka tsaye da sallah, ya kai mabiyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Liduluki shamsi, daga karkatar rana. Wato in rana ta karkata, azhar ta shiga. Wato da rana ta zame ga kokuwar tsakiyar sama, daga nan lokacin sallar azhar ta shiga. Maganan ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, a daga karkatar rana, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Karkatar rana ana fassara ta in rana ta karkace a yi sallar azhar, in rana ta karkace a yi sallar la'asar. Allah ya ce ila ghasaqil laili, ko addu'a lokacin da kuma dare ya rufe zaninsa. Ana fassara shi gari ba sallar dare ne, domin sai rana ta faɗi ake kiranta, sannan ake yin sallarta. Da ita da sallar isha suna dunkule a wurin. Azahar da la'asar ana samun su daga karkatar rana. Magariba da isha'i ana samun su a gasaƙin laili. To sai Allah ya ce saura ɗaya, wa qur'anal fajr.
Sannan in alfijiri ya keto, don ma ku tsaye da sallah. Malam, lokacin sallah sun cika mujmalan, an tattara su a nan, ga sallah biyu a nan, ga sallah biyu a nan, ga kuma wato ketowar alfijiri don tana nesa da su. Uwa musulmi, to daga nan Qur'ani kuma zai shiga bayan mujmalan yayi tafsilan, yayi mana lokaci lokaci lokaci, in ji Allah tabaraka ya ce min salatul fajri wa hina tad'una thiyabakum min zahirati wa min ba'di salati isha'i qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. To haka Qur'ani ya zo ya tafsilin wayannan, ya rarraba su guda guda. Lokacin sallar mu guda biyar gaba ɗaya suna cikin Alqur'ani, ɗan uwa musulmi. Qur'ani ya zo mana da komai, ɗan uwa musulmi. Alqur'ani tafsilan li kulli shay'in, shine ya bayyana dukkan komai min umurin duniya na al'amuran addinin ku, ɗan uwa musulmi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna qur'anal fajri, lalle ketowar alfijir ɗin nan, ko ku ƴaƴan Adamu ku zo sallah, ko Allah ya sa kar ku zo, Allah mai sallan ya ce kana mashhuda. Lokacin sallar asubahi ko kun ki zuwa, Allah ya ce ya kasance abun halarta. Mala'iku suke zuwa lokacin suna sallah a wurin nan. Yan uwa musulmi, gara ma mun ƙyale mu je a yi da mu. Ana kuma masallaci ana kiran sallah ba kana ji ka ki tashi ka je ka yi sallah, wannan kake kaka. Allah ce ko ba ku zo masallacin ba, akwai masu bin sallah a wurin. Ashe gara mu shiga ayi da mu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan lokacin sallah sun cika, wato salatul mafruḍati, sallolin da aka farlanta mana. Daga nan Allah ya ce:
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Wannan salloli na farilla dai sun cika, wanda duk ya tsare su kuma yana yi, kai aka ce maka zo ga aljannan Firdausi ko jannatun na'imi ko aljannatu adani, ka zo ka shiga. Wannan matsayi ya zama babba abun yabo, matsayi ne abun yabo. Kamar wasu malama suka ce matsayin abun yabo, wai in kana kankanta da kai za a baka ceto, wai shine maqamin mahmuda. Wani ceto kuma mutafurai, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Lokacin da kafirai suka yi mitin, suka ce a kashe, a fidda kai daga gari, a kore ka, ko kuma a ɗaure ka ɗaurin rai da rai, kar a ji motsinka, aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka. Allah ya ce ka fita, wato id akhrajahu alladhina kafaru thaniya sunayn, lokacin da kafirai suka kore shi, suka fidda shi, yana su biyu da shi da abokinsa. To wannan tafiya da ya fita na hijira, Allah ce manzon Allah ka ce rabbi, ya Ubangiji na, adkhilni, ka shigar da ni birnin Madinan nan da zan tafi, mudkhala sidiqin, mashiga na gaskiya, in na shiga in samu karbuwa, sannan in samu nasara. Wa akhrijni, nan da zaka fito da ni daga garin Madina dosan Makka, ka fito da ni makhraja sidiqin, fitowa na gaskiya, in shiga garin Makka in mallake ta. Wannan shi ne addu'a. Sannan aka ce wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidiqin, ya Rasulullahi, kai ta roƙon Allah, ka ce ran da Allah zaka shigar da ni a cikin kabari, ka shigar da ni mudkhala sidiqin, mashiga na gaskiya, kar in samu matsala in kiyama ta tsaya. Wa akhrijni, ran da zaka fito da ni daga tashin kiyama, ka fito da ni